Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 22. Ciki ta shiga ta ajiye ledar ba tare da ta buɗe ba. Ƙaramar ledar da waya ne ciki kawai ta buɗe sannan ta kunna ta. Ƙaramar waya ce ƙirar Itel mai kyau sabuwa dal da ita. Ajiyar zuciya ta sauke tare da cilla ta gefe. Tun bayan azahar yake damunta da kira, sai dai bata jin amsawar kuma bata amsa ɗin ba. So take ta samu ƙarfin halin ce masa ta fasa, don bata jin akwai alkhairi cikin wannan auren. Amma kuma laɓɓanta sun gagara furta hakan. Tun tana ita kaɗai a ɗakin take ƙoƙarin furtawa da baki, amma ta gagara. Daga ƙarshe ma fashewa ta yi da kuka. Ɓangaren Malam Yusha'u kuwa, tun da ya isa gida yake murna, aikinsa ya yi kyau, don haka kai tsaye sanar da matansa cewa zai ƙara aure. Ba su nuna damuwa kan fuskokinsu ba, bare su tayar da rigima, tun da can dama babu wani raini tsakaninsu. Allah ya sanya alkhairi suka masa, daga nan ya koma ɗakinsa. Washe gari kuwa aka tayar da ginin amarya a cikin gidan ta ɓangaren kudu da ɗakunan sauran matan. Abin malam ba ƙaramin mamaki yake ba su ba, musamman da suka ga ana gini mai kyau saɓanin nasu da ko silin babu, hakan ma kuma ɗakuna ɗaiɗai. Wannan abu shi ya tunzura su, suka fara samarwa kansu mafita tun kafin amaryar ta zo. Hamra dai kullum cikin son tuna namba ɗin Yaya Hamid take ko ta Humaira, amma abu ya gagara. Gashi dai duk cikinsu babu nambar wanda bata haddace ba, har ta Ummi saboda gudun matsala. Amma yanzu da zarar ta fara saka numbers ɗin, tana rubuta nambobi shida na farko sai ta carke. Gashi kuma tana da buƙatar ganawa da su, musamman Ummi, don ta sanar da ita batun auren nata da take shirin yi, don samarwa kanta cikakkiyar nutsuwa da zaɓin nata. Tana so wasu su yi reviewing zaɓin nata, gudun kada ta yi zaɓin tumun dare. Haka dai daga ƙarshe ta haƙura, ganin dai ba iya tunawa za ta yi ba, ta miƙa al'amuranta ga Ubangiji. Cikin wata guda Malam Yusha'u kullum yana cikin waya da Hamra, duk da cewa ita ba ma wata magana take ba, amma salon kada ra'ayinta ya sauya kansa ya sa ya ƙara nanike mata kamar chewing gum. Kira kan kira, wani lokacin in ya ishe ta sai ta kashe wayar ta ajiye. Ai kuwa tana kunna waya kiransa ne yake fara shigo mata. A cikin wannan wata malam ya gama gina wa amarya ɗakinta, cike da ɗauki a ranar ya wuce Bauchi don ganawa da Baffa akan maganar aurensa da Hamra. Abin mamaki, Baffa sai ya fara ƙoƙarin juya baya, kan shi fa ba zai bashi ‘yarsa ba. Ba komai ne kuma ya jawo hakan ba, sai ganin irin shigar da malam ɗin ya yi. Shiga ce wacce ko ina ya dumfara da ita babu mai raina shi. Wanne ya sa shakku cikin ran Baffa, kan anya kuwa talaka ne? Abin da Baffa ya yi wa Malam Yusha'u ya sosa ransa, saboda shi har ga Allah a yau yake so a saka ranar bikin. In so samu nema a ɗaura auren a yau ya tafi da kayansa, tun da dama ba son ta ai suke ba. Murmushi ya yi akan fuskarsa, ya ce, "To Baffa, na gode, zan wuce." Kallon arziki bai samu daga Baffan ba, shi yasa ya wuce a fusace yana mai jin ƙuna a ransa. Ba iya haushin Baffa ya ji ba, hatta amaryar tasa bata tsira ba, duk da cewa ita babu wani laifinta ciki. Malam na komawa gida ya dukufa kan ganin yadda zai rama wulakancin da Baffa ya masa. Dole ya ɗauki mataki akan hakan. Babu gudu babu ja da baya, dole ne ya samu Hamra a matsayin matarsa, kasancewarta mabuɗin nasararsa kamar yadda yake faɗa. Amma kuma ita ma dole ta ɗanɗana irin zafin wulakancin da Baffa ya masa, duk kuwa da ya san cewa ba ta da laifi ciki. Murmushin mugunta yake yayin da yake faman aikin nasa, ya ce, "Ba na neman abu na rasa, dole na samu." Bayan sati guda sai ga kiran Baffa a wayar malam, shi kuwa malam ƙin ɗagawa ya yi sai da ya gama isa da gadararsa. Bayan ya ɗaga ya yi sallama sannan ya ce, "Wane ne?" Mamaki ne ya kama Baffa, kenan ya goge layinsa ne ko kuwa? Maganar da malam ya yi ya sa Baffan dawowa cikin tunaninsa. "Idan ba za ka yi magana ba zan katse kiran, ina da abun yi. Yi haƙuri. Alhaji Sule ne baban Hamra." Shiru malam ya ɗan yi, daga bisani ya ce, "Ayya, Allah ya sa dai lafiya. Eh to, lafiya lau za a ce, kai daga wasa kawai sai ka tafi? Ai na riga na baka Hamra tun ba yau ba, gobe ka shigo a ɗaura auren ka wuce da matarka." Wani shu'umin murmushi malam ya yi tare da faɗin, "To madalla, Allah ya kai mu." Daga nan ya ajiye wayar tasa yana since rawanin kansa, fuskarsa ɗauke da wannan murmushin da ya ƙi gusawa daga fuskar. "Wannan alƙawari na ne, ba na neman abu na rasa. Duk da ka gyara sai ka fuskanci hukunci daga shu'umin malamin nan. Ka yi wa yarinya zaɓin tumun dare Alhaji Sule, duk da dama da wata a ƙasa.
Amma ka sani wahalar da za ta sha tare za ku raba. Sai kuma ya kwashe da dariya. Sai da malam ya ƙara sati guda kafin ya ɗauki hanyar Bauchi tare da wani abokinsa Malam Wadata. Tarba mai kyau duka suka samu daga wurin Baffa, wanda shi ma a shirye yake da zuwansu. Nan dai aka ɗaura auren Hamra da Malam Yusha'u a kan sadaki ₦150,000, laƙadan ba ajalan ba. Bayan an ɗaura aure, Baffa ya shiga cikin gida ya sa Inna ta kira ta, lokacin tana kicin ta gama girkin rana kenan. Cike da fargaba saboda rashin sanin dalilin kiran ta je. Babu wata nasiha ko jan hankali ko wasu kalamai masu daɗi da za su sa in ta ji dalilin kiran ta sauko. Ya ce, "Ingo wannan." Ɗagowa ta yi ta dubi Baffa, abin da ta gani ya miƙo ya sa ta zaro idanuwanta waje. "An ɗaura aurenki da Malam Yusha'u, ki maza ki haɗa kayanki, zuwa an jima zai wuce da ke." A matuƙar firgice ta ɗago ta kalli Baffa tare da miƙewa tsaye tana pointing Baffa da yatsa, yayin da bakinta ke karkarwa ta gagara faɗin abin da ke ranta, da ƙyar ta iya furta, "Aure, aure." Jinjina kai Baffa yayi yana mai tabbatar mata da hakan ya faɗa. Jijjiga kanta ta fara yayin da wasu zafafan hawaye suka fara zariya akan kyakkyawar fuskarta. Wai mai ake nufi da ita? A saka ranar bikinta kuma a ce bata sani ba, har ma sai da aka ɗaura tukun za a faɗa mata? Anya kuwa ana mata adalci a rayuwa? Amincewa da auren malam ai ba shi yake nuna cewa a yanke wani abu da ya shafe ta ba tare da ta sani ba. Dariyar Inna ce ta dawo da ita hayyacinta. Dubanta kacokam ta mayar kan Inna ba tare da ƙoƙarin dakatar da hawayen da ke zuba kan fuskarta ba. "Yau dai Allah ya yi mun huta, mun ya da ƙwallon mangoro za mu huta da ƙuda, shegiya ki je can ki ƙarata, ko da a yanzu mu ne da riba." Hannunta ta saka ta share hawayen da ke zubo mata, wani zazzafan huci ta saki sannan ta jinjina kai. Daga haka ba ta yi ƙoƙarin furta komai ba, ta juya ta fara takawa cikin ƙuna da bushewar rai. Ɗakinta ta nufa kai tsaye ta haɗa turolinta. Zuwa wannan lokaci zuciyarta ta gama bushewa da irin cin zarafi da tauye mata haƙƙi da ake yi. Ajiyar zuciya ta saki tare da janyo turolin, ta fitar da kaya da kuma hijab. Daga haka ta rufe turolin ɗin, ta zamo Ghana must go, sai kuma school bag a bayanta. Ganin ba ta iya ɗaga dukkansu, ya sa ta ɗauki iya school bag ta ja turolin ɗin zuwa compound. Sannan ta juya ta ɗauki Ghana must go ɗinta ta fita da shi. Tana direwa ta juyo zuwa ɗakinta, ta watsa ruwa ta sauya kaya. Fitowa ta yi fuskar nan tata babu wani annuri ko na misƙala zarratin. Tana fitowa ta tarar an shigar da kayanta mota. Ba tare da wani tunani ba ta nufi motar malam da ta riga ta san wacce ce, yayin da zuciyarta ke ƙuna da irin yadda aka nuna mata bata da ‘yanci. Hakan ya fusata ta, shi yasa ko sallama bata buƙaci da baffan nata ba. Ta fito kai tsaye, ashe tun fitowarta idon malam na kanta. Bakinsa ya washe kamar mai tallan man wanke baki. Ganin ta nufi motarsa ya sa shi ma takowa daga balkoni da yake tsaye tare da saurin buɗe mata ƙofa. Ba tare da ta ɗaga ido ba ta kalle shi, ta shige, saboda yadda shi ma take jin nasa haushin. Idan har iyayenta na da son zuciya to ya fi su. Ya kamata a ce in sun yanke irin wannan hukuncin shi da za a bawa ai ba mahaukaci ba ne, kuma shi ma ai uba ne. Consider such thing ma 'yarsa aka yi wa ya zai ji? Wani siririn tsaki ta jajin yana magana, ji ta yi kamar ta shaƙe shi. Ganin yadda ta haɗe ranta ya sa ya saki fuskarsa sosai, ya ce, "Amarya ba kya laifi." Wani irin kallo ta jefa masa, wanda ya sa zuciyarsa kaɗawa don kuwa ba ƙaramin ƙwarjini ta masa ba. "Ko na yanka ɗan masu gida?" Ta jefa masa tambaya cikin kakkausar murya. "To, akwai aiki ja a gabana," ya faɗa cikin ransa. A zahiri kuma ya saki fuska yana faɗin, "Ai ko mai gidan kika yanka?" A kausashe ta ce, "I am not in mood. Can you please excuse me?" Dariya ya ce, "Duk kewar su Inna da Baffa ne?" Bata ƙara bi ta kansa ba, ta jinginar da kanta a seat ɗin motar. Idanuwanta lumshe ta ce, "Let's go." Daga haka ya ja motar ya fice daga gidan, sannan ya fisge ta kamar wani mai shirin halakar da su, har sai da Hamra da kanta ke kwance a seat ɗin motar, ta buga kanta da gaban motar. Numfashi ta sauke tare da goge kwallar da ta zubo mata, sannan ta kai dubanta ga malam wanda a daidai lokacin bata iya fuskantar yanayin fuskarsa ba, bare ta bayyana saƙon da ke ransa. Tafiya sosai suka yi har sai da ta fara gajiya da zaman. Gangarawa ya yi ta gefe tare da sauka daga kan titin, ya nausa ƙasa da motar. Ganin sun iso wani ɗan gari wanda bai wani cika girma ba, ya sa ta tambayi kanta ko ina ne nan. Kamar ya san me ke ranta, ya juyo ya kalle ta fuska ɗaure ya ce, "A nan garin nake da zama, ko akwai wani abu?" Kai kawai ta jijjiga jin yadda ya yi maganar a kausashe. Ta gefen PHC ɗin garin suka wuce, sannan suka shiga wani layi wanda yawanci gidajen layin na ƙasa ne.
A daidai wani gida mai bakar ƙofa wanda gininsa ya sha bamban da sauran ya yi fakin. Shiru ko kallonsa ba ta yi ba, duk da ta fahimci kamar an iso. Shi ma kuma isa da takama sun hana shi magana. Ganin dai kamar ba zai yi magana ba, ya sa Hamra mayar da kallon ta gefe tana fuskantar windon motar. Ta ce, "An iso ne? Ashe kina cikin hayyacinki?" To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.